Mu dawo da shi ta ƙarfin tsiya mu ce sai ya fahimce mu. Babu wanda muke da iko. Ina fata an fahimci wannan. Amma batun soyayyar Annabi, wallahi Allah, duk duniya ba wanda ya kai ahli sunna son manzon Allah. Babu shi wallahi. Ba ai wannan dan da ya isa ya nuna wa ahli sunna son Annabi ba. Kuma wannan tun daga littafi har bayani, ba inda zaka samu ahli sunna da dai zai kauce ya ta su'il adaba, ya su'ul adaba a dangance da janibin ma'aiki Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan majalisi shaida ne ga duk wanda yake halattarsa, ya san an shayi masa bayanin Annabi har sai ya ji kar a daina, saboda yadda muke son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ba abun wasa ba ne. Amma yau a ce Annabi ake so a mayar karam bara, karam bara ko karan bara, target wanda za a ajiye a mazaunin target. Ina fata an bayyance wannan. A sanya Annabi ya zama shine target, wallahi wannan kuskure ne. Annabi ba zai zama target din mutane ba, ya zama duk wanda yake so ya ma kazafi sai ya ɗauko Annabi ya ma kazafi da shi. Wannan ba daidai ba ne ba, ba daidai ba ne. Duk duniya babu mai daraja nan ba ɗaya kamar Annabi Muhammad. Shi Allah ya fi so, mala'iku ma Annabi suka fi so. Haka duk inda mutumin ƙwarai yake, wa ya fi so? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Matansa ma imaninsu ba zai cika ba sai sun fi son shi sama da yadda suke son iyayensu. Sahabbansa ma imaninsu ba zai cika ba sai sun so shi sama da yadda suke son kansu. To mu kuma asuwa kai in baka so Annabi, kai wa alfarma ba kai aka yi wa, ba Annabi kai wa alfarma ba fa. Ka so Annabi ma alfarmar kai ne ka sami yanzu alfarma, ka more kana son shi, to zaka ga me Allah zai maka. In ba dan tsiya ba, wa zai ki Annabi? Duk wanda ka ga yana adawa da Annabi, ya sunansa? Dan tsiya. Da haka Annabi kada ya zama shine karan bara wanda za a dinga target da shi. Duk wanda ya ɗauko tsiyarsa sai ya ce ka zagi Annabi. Ba daidai ba ne. A zo dai a yi da'awa. Gani ɗayan ɗariƙu sun ga cewa yanzu ahalin sunna kullum nasara suke, ana ta barin ɗariƙa. To ya ba za a bar ɗariƙa ba? Cewa fa aka yi kowa Allah. Akwai hankali a nan? Yanzu nan ina tafiya ma na ji wani malami wai rigirigi yana cewa wai da ka shiga Tijjaniya to shikenan, daga ranar mala'iku za su rubuta sunanka, za shiga aljanna ba hisabi babu uquba. To mu kuma yanzu da ka zo yanzu ni na zo na ce rigirigi ɗin nan tatsuniya yake karantarwa, ƙarya yake, bai da aya bai da hadisi. In fa wai ka shiga Tijjaniya, ba fa in ka shiga musulunci ba. To yanzu wannan falalar da yake faɗa, shekara 1000 da suka wuce kenan babu wanda ya same ta, sai da aka haifi Shehu Tijjani aka same ta. Duk sahabbai ba su da wannan falalar kenan, sai ka shiga Tijjaniya. To kuma da ka ce Tijjaniya, wai kayo mutane laifi. Ita fa Tijjaniyan nan ma fa ba shi sunan shehun ba ne, sunan garinsu ne Tijan. In Allah da har in mutu ba zan shiga Tijan ba. Garin ma tukunna, ba aƙidar ba. Ita ko aƙidar dama haihata haihata limato adu har abada. Duk ɗariƙun nan ƙarya ne, sunna ita ce daidai. Duka ƙarya ne, ba mu ware ko ɗaya ba. Da Arusiya da Ɓallutiya da Shi'a da Ƙadiriya da Ƙadariya da dukkanin wannan ɗariƙun Tijjaniya, duka fa ƙarya ne, ba wacce muka yadda da ita. Ba guda ɗaya wallahi da take kan daidai. Wacce ce take kan daidai? Alkitabu was sunna, sha'a man sha'a wa aba man aba. Wanda ya so ya so, wanda ya kiyaji. Wannan labarin ba za mu daina faɗarsa ba. Shi yasa ma muka zama ahlus sunna. Kuma wannan da kuke gani fa mu farawa muka yi, so muke mu mutu akan haka. Wanda bai kashe mu akan wannan aqida ba, Allah ya tsine masa albarka. So muke mu mutu mu samu shahada, mu je gaban Allah ya ce, a mutane na, ku zo, ku zo, alhamdulillah, kun yi abin da ake so, kun tsaya akan sunnata. Imamu Ahmad ya ce man mata alal islami wa sunna mata alal khair. Ya ce duk wanda ya mutu akan musulunci da sunna ya mutu akan alkhairi. Imam al-Barbahari ya ce al-islamu huwa sunna wa sunna hiya al-islam. Musulunci ba shine sunna, sunna ita ce musulunci. Kar ka yadda da wanda zai zo ya gaya maka wai ka rabu da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam dan ana razana mu. Laifin mu ne ahli sunna da wa'annan mutanen suka daɗe suna ce mana makiya Annabi, muna shiru, ba ma kai su ƙara, sai muka dinga danna zukatanmu.
Kawai yanzu fa malam, dukkan malam in yana yawo da gemu da dangalallen wando, wai a haka fa gemun yana fa ma'anar cewa ba wani annabi da ya rayu wanda bai bar gemu ba. Dangale wandon nan fa umarnin manzon Allah ne fa, amma sai a ce to kaga makiya annabi, wai wanda ya kama da annabi shine makiyin annabi. Aliya hasafilaha. Allah ya sauke. Yanzu idan ka ganni da Malam Anas da Malam Kakisu, ko menene ya haɗa mu? Sunna. In ka ganni a gidan Malam Abdulwahab, gidan Dr. Sani, gidan Malam Jafar, gidan Dr. Birnin Kudu, gidan Professor Mansur Sokoto, menene ya haɗa mu? Sunna. Idan ka ga na bin wancan hanyar, menene ya raba mu? Biɗa. Shine kawai. Hanyoyi biyu ne, in ma dai ka bi shiriya, in ma dai ka bi mai bata. Shikenan, karka wani wahalar da kanka, zai kai su wuta. Kaji dan izala zalla. Ina ba ta bai wanda Allah ya samu dace. To haɗuwar wannan rayuka ana so a haɗu ne akan haɗuwar Allah. Duk wanda za ka yi tarayya da shi a duniya ya zama ne ya haɗa ku? Allah da manzansa. Duk wanda za ka yi tarayya da shi, ko yarinya ce, manzo Allah ya baka shawara ka nemi ma'abociya addini. Aka ce ku tarbat ya daka. Shi yasa Allah da kansa ma ya ce ala inna hizballahi humul muflihuna, ko sai ya ce ala inna hizbash shaitani humul khasiruna. Kaga kenan guda biyu ne, zaɓi biyu fa kake da shi a rayuwa. Ko dai ka zama rundunar Allah kake bi, ko kuma ka bi rundunar wa? Shaiɗan. To ya za ka gane rundunar Allah, za ka gane rundunar shaiɗan? ‘Yan rundunar Allah ta kawace za ta haɗa ku, bin Allah tsantsa, girmama Annabi sallallahu alaihi wasallam, kame harshe daga zagin sahabbai. To wannan alama ce ta wannan hanyar da ake bi Allah ake bi da manzansa. Duk yadda kaga tatsuniya ta yawa da ƙarairayi, wannan magana ce kawai ka ajiye ta a gefe, kar a wahalar da kai, kuma ka daina jin tsoron kowa. A gidanku in kai ahlus sunna ne, ka fito ka faɗa ni ahlus sunna ne, ba zan iya bid'a ku ba. Ni ɗin nan ina maulidi, rana tsaka nace na daina, rana tsaka nace ba zan ƙara yi ba wallahi, an gama, ba hanyar annabi ba ce ba. To me za a yi? Ko wani ya sayyadin mu na wancan lokaci ce je ka gani, gashi kwana gani, ko ba ka ba ne ba? Wai je ka gani, na ce ai ko gashi ina gani. Ba zan gaya muku me na gani ba, amma ai ku kun san me na gani. Shi ko da za ku gan shi za ku tabbatar yanzu ya gani. Ni da ban masa bakin ba ya ga abin da ya gani yanzu. Wallahi tallaki, ai in kana so ka ga daɗi da nishaɗi, ka bi sunnar manzon Allah. Tsakaninku da Allah zan tambaye ku, waye a nan baya so ya mutuwa irin ta Malam Jafar? Ranar Juma'a. Kai, Allahu akbar, Allah yana da girma malam. Kai ka mutu ma da asuba fa daban ne, kuma ran Juma'a a masallaci kai ne liman, bayan ka karanta Alkur'ani da murya mai daɗi, ka ɗauko littafi za ka karantar, taron dandazon ahalin sunna suna kuka suna Allah ji kanka. Za a kai ka kabari, tafsirinka na Alkur'ani yana tashi. Akwai alkhairin da ya fi wannan? Sannan wani ne ya kashe ka, an wutar da kai maganar hisabi, ka rataya a wuyansa. Har yanzu duniya tana damuwa da rashin Malam Jafar a cikinta. Dan Allah, malamai nawa ne suka mutu, wa yake damuwa da sun mutu? Akwai wanda ya mutu ma ko tuna shi ma ba a yi. Da ka tuna shi sai dai ka tuna ya maka ƙarya, wai annabi ne ya karantar da shi a wai a Sudan, a gindin wata bishiya mai kama da alilliba, wai annabi yana sirge da wata kaya irin rigan nan da yar tagiya irin ta 'yan Sudan. Ka ji ƙarya, su yi wa annabi ƙarya, ba sa jin kunyar yi wa annabi ƙarya. Wai ba ku ga wani shehi ba ya ce wannan saman gaba ɗaya kan annabi ne? Wai sama nan sama fa, mu fa a gurin mu'alin sunna wannan saman fa annabi ya fi ta falala fa. Ya ce wai yamma ƙeyar annabi ce yamma. Ya ce duwatsun nan da kuke gani, ko ba ku ga bidiyon ba ne? Wai duwatsun nan da kuke gani duk ƙasusuwan annabi ne. Wannan ƙasar da muke takawa don wulaƙanci, ya ce wai ita ce ƙafar fiyayyen halitta. Dan Allah, masu wannan aƙidar musulmai ne ko arna? Wannan ne za su ce wai suna son annabi.
Za mu zo karatu nan gaba, za ku ji ma meye raƙumi a bakin annabi. Nan gaba kaɗan za mu karanta meye raƙumi, mu faɗi kuma wane ne ya ce wa annabi raƙumi a Kano, mu ga kuma mai gwamnatin Kano za ta yi akan wanda ya ce wa annabi raƙumi. Kuma muna sake faɗa, Allah ya isa wanda ya siffanta mana annabinmu da raƙumi, Allah ya isa. Nan abin mamaki ma idan ya zo ma, wa za ka kira? Allahu akbar. Addininmu addini ne mai daɗi, mai sauƙi. Kaga ƙwarewar fa Imamul Bukhari yanda ya ƙulla wani babi. To idan yanzu kaga abin mamaki ka ce subhanallah, idan masiba ce ta same ka kuma wajen wa za ka kira? Wa za ka kira? Wala taqulanna li shay'in wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi wal thamarat wa bashiril sabirin. Su ne suwaye asabirin? Alladhina idza asabatuhum musibatun qalu, alladhina idza asabatuhum musibatun madha? Qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kenan in musiba ta zo, wa za mu kira? Sai aka ɗora mutane, in musiba ta zo ku ce Inyasi. Shine wani takurarren tsoho, tamojin tamojin baki, mai bakin zunubin Tijjaniya a jikinsa, wai sai ya ce idan masifa ta zo muku ko kuka shiga ruwa, ya ce dan dai kar a ce muna faɗar da wani, kun san ɗan Nasiru ya yi daliya. Tsoho zai ƙarya. Ban taɓa ganin wanda ya kai shekara 70 80 baya jin kunya ba wallahi sai ya ɗarikar Tijjaniya, ya zarga maka ƙarya kuma bai damu ba. Ga tsoho da zan ba da misali yanzu, wai tafiya za a yi, Wali ɗan Nasiru, Allah ya saka, waye ya faɗi wannan maganar ne? A lalle kuna bibiya al'amura. Wali ɗan Nasiru, shi Wali ɗan Nasiru shi ya yi daliya, haka tsoho ya faɗa. Wai sai gaya muridinsa da za su shiga ruwa, kai muridi, in mun shiga ruwa kakka kira Allah, ni sunana za ka faɗa. Ni idan na shiga cikin ruwa zan kira Allah, kai kuma sai ka ce ya shehi Nasiru. Ya bar Allah ya kirawa. Wannan ba saba Qur'ani ba? Wa idza sa'alaka ibadi ujibu. Aha, kenan wa ake kira? Annabi fa ake gaya wa, in bayina suka tambaye ka game da ni, ka ce musu su kira ni, ni da su akwai kusanci. Wasjud waqtarib. Amma shi wannan wali ya ce a ka kira sunana, kai matsayinka bai kai ka kira Allah ba. To wannan ita ce ɗariƙa. Sai a fara ce ma ai matsalar akwai tsani, kai baka isa ka haura ka je wajen Allah ba sai ka taka tsani. Duk tsanin nan in sun kai guda biliyan 100, Allah ya tsine musu albarka, saboda za su yanke alaƙar ka ne da Allah. Shi kuma annabi yana sada mutane ne zuwa ga Allah. Kaga yaƙi ake da me? Aƙidar musulunci sahihiya. Kar ka tafi wajen Allah baka isa ba, sai ka ƙone. Shi sa ai wani banzan mutum bugegge yake cewa idan shehinka na gabanka sai ga annabi Muhammadu, sai ka bar shehinka ka tafi wajen annabi Muhammadu, ka fita daga cikin halara. Allah ya tsine wannan halarar. Kai ku ce amin ji. Halarar da za a raba mu da annabi a sada mu da shehi, Allah ya tsine mata albarka. Ku kusan zurfin ruwan ba ne kuke so ku taɓo ahalin sunna. Idan muka so duk sadara ɗaya wallahi sai mun zauna mun yi bayani akan aƙidar ku. Ba ku san zurfin ruwan ba ne, gani kuke kamar za ku iya rigimar. Mutuwa ake tsoronta a banza ma fa mutum ya faɗi ya mutu, wani ma rogo ya ce mutu, wani masara ya ce ta sarƙe shi ya mutu. Da mu da za mu mutu akan hanyar Allah. Banu Isra'ila fa a rana ɗaya suka yanka annabi 40,000. Asara suka yi? Haba malam, Allah ka shirye su. Mu abin da nake faɗa har cikin raina Allah ya zama shaida. Mu fa duk wannan abin damun mu yake yi ga 'yan uwanmu, 'yan ƙasarmu, 'yan jiharmu. Haka kawai wasu mutane guda biyu sun zo sun haukata su. Haka kawai an raba mu da 'yan uwanmu. Muna ta ƙoƙari su gane, suna cewa za mu kashe ku. Muna ta jawo su kar su faɗa wuta, suna ku ne 'yan wuta. Muna cewa ku zo ku so annabi ku ji daɗin soyayyar da muke ji, suna cewa a'a sai kun fara son wane da wane tukunna. Wahala da wahala fa aikin nan fa da wahala.
Gashi baro-baro kana gani mutum ya tunkari hanyar halaka, amma shi ba ma ya so kamar bayani. Duk wannan rigima ba da suke, billahi lazi la ilaha illa huwa, ba akan annabi suke yin ta ba. Kun san dai ba zan rantsi akan wasa ba ko? Wallahi ba akan annabi suke yin ta ba. A'a, in akan annabi ne, yanzu Alƙarmawi cewa ya kai tsaye annabi raƙumi ne. Wani la'ananne tsinanne kuka ji a cikin sa ya zo ya ce a kama Alƙarmawi? Annabin ne raƙumi? Annabi fa, annabi fa. Salawatu rabbi wa salamuhu alai. Kai tsaye ba ma ya ce raƙumi ba, ya shiru, ya ce wai ƙata raƙumi. Wani irin rashin mutunci ne? A cikinsu ba aka samu wanda ya ce annabin ma shaho ne, hankaka kai. Wa iyazu billah, hankakan nan fa annabi cewa ya fasiki ne. Kuma har yanzu duk wannan bayanin da muke, sun san muna da bidiyon. Ba wanda ya ce ƙarya kuke yi, babu wannan karatun, ba a taɓa yinsa ba. A'a, yanzu malam Lawan da yake kan aƙidar sunna yake sada mutane zuwa ga aso annabi tsantsa, shine maƙiyin annabi a gurinsu. Su kuma waɗannan malaman duk da suka yi wannan ɓarnar ba su yi laifi ba. A aƙidar su fa akwai wanda ya zo ya fito ya ce idan Allah ya ɓarna a cikin Alƙur'ani, mu ne muke masa gyara. Muna da ƙasar ɗin ba. Duk wannan fa ba su yi laifi ba, wai malam Lawan Triumph ne ya laifi. Allah kai mana maganin waɗannan fasika. To shi dai Nasiru muridi yana bin Nasiru a baya, ana ta taka ruwa ana tafiya. A shi dai muridi ya ga an raina ma hankali, ba a nan ɓarnar take ba. Kawai muridi sai ce kai, shi ya zai iya kira Allah, ni kuma ya ce in kira sunansa. Kawai sai ya daina kiran sunan Allah, sunan Nasiru, sai ya koma kiran Allah. Wai yana cewa Allah, shi na gaban kenan. Kaga yanzu muridi ya me zai ce? Sunan Nasiru sai ya ki faɗa, sai ya ce Allah. Yana cewa Allah sai ya dilmi. Gaba ta farko, dama mutum zai kira sunan Allah ya dilme ya halaka? Shin Allah ƙarfinsa bai kai ya kula da duk duniya ba ne? Alhayyu ne fa, alƙayyumu. Amma anan an nuna maka Allah gajiyayye ne, sai dai ya kula da aikin mutum ɗaya. To ba nan ne rigimar ba. Shi wannan mai bayanin wannan takurarren tsohon ya ce wai sai shaidan ya zo ya ziga wannan mutumin, ya ce kada ya kirawo sunan shehi, ya kirawo sunan Allah. Wai shaidan ne yake sada mutane da a kira sunan Allah. Kaga wannan tamaman dabbobi ne. Da Allah ya ce kamathalil ladina min qablihim qariba zaqu wa bala amrihim wa lahum azabun alim. Sai Allah ya ce me? Kamasalil shaytani idh wa kamasalil shaytani me iz qala lil insani kfur falamma kafara qala me inni bari'un minka inni akhafu Allah rabbal alamin. Shaydan fa sai dai ya ce wa dan adam ka bar Allah, ba dai ya sada ka da Allah ba. Amma anan sai suka nuna shaydan ne ma mai kulla alakar mutum da Allah ya raba kuma da me dan adam. Wata barnar sai a can wallahi, barnar da baka da wani wasali da zaka iya mata sama da kace mutum kawai kafiri ne ka huta. Ruwan ayoyi da hujjoji da cewa kasi barna, kasu ce kowa Allah ne, kar ai kaza, kar ai kaza, yana musu ciwo, yana musu zafi, da haka suke kazafi da sharri da yakar mu. Mu kuma ayoyin nan duk da muke karanta muku suke muku ciwo, wajibi ne a mazauninmu na masu da'awa gobe ma mu ƙara karanta mu yi bayani. Da haka mu ba fa ku muke yaƙa ba a shaksiyar ku, ba ruwanmu da ku. Ciwon da yake jikinku na bid'a shine matsalar mu, ba za mu iya haƙuri ba, matuƙar yana jikinku wallahi sai mun faɗa gobe. Da haka za mu ci gaba da faɗa, kuna jin zafi, wasunku suna dawowa a hankali a hankali, muna ta ji muku ɗauke daidai. Gashi yanzu mun cika garin Kano ɓam, ko ba ka bane? Wai kaji wani mahaukaci wai sai ce wai ahalus sunna A Kano 5% ne. Wai mu 5% ne. Mu ne wai 5%. Kun san hikimar? Wai a razana gwamna ne, ƙuri'a fa har yanzu tana hannunmu. Haba malam, kai ma yaudara kanka kake. Ni dai na san mai girma gwamna mutumin arziki ne kuma mai hankali ne. Ni kawai assignment da zan bayar, ba ma assignment ba, matsayina bai kai ba mai girma gwamna assignment ba. Amma dan Allah mai girma gwamna, ka fito ranar Juma'a ka je majalisin Gadon Kaya, kawai ka ɗan yi shawagi ka ga ƙuri'ar da take gurin. Sai ka lalubi duk Kano wani masallaci ran Juma'a ka je ka sa kallo. Daga nan sai ka gane tsakanin kufai da inda ɗan adam ike. Za ka tantance wa kanka tsakanin zare da ababa. Yanzu ba sai an je ko ina ba, ku haska mai girma gwamna mutanen da suke iya wannan masallacin kawai, iya na cikin wannan harabin masallacin ya gani. Mai girma wannan gwamna, wannan fa duk ƙuri'an nan fata wace Sheikh Adam Abdallah. Nan kuma mai girma gwamna ta masallaci ɗaya ce rak, masallaci fa ɗaya ne nan rak. Mai girma gwamna, a ce ni Sheikh Adam Abdallah Adam da nake ɗan ƙarami ɗan auta ina da wannan jama'ar, ina ga Dr. Sani, Profesa, likitan hadisi, ina ga Malam Abdulwahab, ina ga Malam Lawan Triumph, dodon 'yan bidi'a, maganin matsiyata, ina ga dan wai mu za a ce wai minority a Kano yanzu? Haba da Allah, haba da Allah, haba da Allah, dan Allah ka kuruɗi mutane. Wallahi ƙarya kuke, ku ba kun sani. Idan mu minority ne, mai girma gwamna, a hasko maka jana'izar duk wanda ya taɓa mutuwa a Kano har yanzu, a ɗauko ma jana'izar Malam Jafar kai mu ƙarana ka gani. Ya kai muka zama minority? Kar ku yi masa ƙarya, kar ku yaudare shi. Saƙon da za mu bayar a nan fa guda ɗaya ne: mulki wa yake ba da shi? Idan mu ahalin sunna muka ce yau mu za mu ba wani mutum mulki a Kano, ƙarya muke gaba ɗayan mu, don Allah ya ƙwace wannan daga hannunmu. Idan wani ɗan ɗariƙa ya ce shi zai ba wani mulki, wallahi ƙarya yake. Mutum nawa ne baka so kuma Allah ya bashi? Mutum nawa ne kuma kake so Allah ya hana shi? Bisa ƙa'ida, qulillahumma malikal mulk tu'til mulka man tasha. Kai duk ma mu ajiye wannan. Mai girma gwamna fa ba a taɓa yin abu da ya ba da darasi kamar mutane uku a tarihin siyasa a Kano ba. Mutum na farko da ayarsa tafi kowace ƙarfi a yanayin yadda Allah ya bashi mulki, babu kamar Shekarau, babu sama da shi. Shekarau ba ya da kuɗi, ba ya da kuɗi lokacin da ya takara. Shi ne ɗan takarar da zai wuce bai fuka ga wata rubabbiyar leta hais, sai wata taxi, sai ai wata private car ɗaya, biyu, uku, su suke bin sa a baya. Ba a yi wannan a Kano ba. Amma da Allah ya yi allantakarsa, little shi ya ci mai primary election, amma kai kanka baka sanya aka saka aka murɗa, sai Allah ya nuna sunan Shekarau, sai fito fili, sai gashi shine candidate. Gwamna a lokacin shine Rabi'u Musa Kwankwaso, yana da kuɗi, yana da mulki, amma haka ya haƙura, Allah ya ce Shekarau ne gwamna. Haka Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya saka rigarsa, ya sa takalminsa, ya miƙa kundin mulki, yana ji yana gani a hannun Shekarau, wanda aka yi wa gori da babur ne. Ko ba haka aka mai gori ba? Babur ai ba ma gori ba ne, babur ɗin ne, amma ɗan Kano namu muke murɗa, shan ɗinmu ne, muna son kayanmu. Ya zo ya zama gwamna. Shekara nawa ya ɓalla record, ya yi huɗu, ya ƙara ne huɗu. Wannan ba misali ba ne da ikon Allah ne mulki? Kwankwasa lokacin da ya tafi, ba a taɓa tsanar mutum ya tafi irin Kwankwasa ba, har jifansa ya zo taro Kano an yi. Amma da Allah ya so sai ya dawo ya yi ƙara huɗu. A gabar da ya zo, Shekarau ya yi ƙarfi, ya ɗauki hannun Salihu Sagir ta kai, ya ce sai kai. Wanda suke da kuɗi sun yi ɓari, Kwankwasa ma shine wanda yake siyasar da ba kuɗi. Aka buga, aka buga, amma mutane suka ce dawo Kwankwasa, dawo, dawo. Ko bai dawo ba?
Allah ne ko mutane ne? Wannan ba aya ba ce? Sai labarin ka kai an kai ka inconclusive. A iya fahimtar wanda suka san siyasa, suna ganin a wannan lokacin ma kai ka ci zaɓe, amma da yake lokaci bai yi ba wanda za ka hau kujera, dole Ganduje ya ƙarasa 8. Aka zo aka buga, Gawuna ya fi yana da gwamna, yana da kaza, yana da kaza. Ka zo aka buga, aka rikita, aka juya, aka kasa bacci a garin nan. Ba irin addu'ar da mutane ba su yi ba. Ni ɗin nan na rantse da Allah ina cikin wanda a wannan ranar ba su iya yin bacci ba. Ban taba faɗa sai yau ba. Sai gashi Allah ya kawo ka kan kujerar gwamna. Wasu suka ce ai ka hau mu gani, haka suka faɗa. Kai hadda wanda suka ce mun yadda ka ci, amma ka hau mu gani. Allah ya ce za ku ka hau ɗin mu ga wanda ya isa ya ce ba za ka hau ba. Ba ai ba? Aka tafi kotu na farko da ɗan daɗi-daɗi, aka je kotu na biyu, labari ya canja, ana batun Supreme Court, hankali ya gama tashi. Ina mai rantse muku da girman Allah, hatta 'yan cikin Kwankwasiyar akwai wanda sun haƙura Abba ba shi ne gwamna ba. Kawai an sallama, ana jiran kawai a busa ƙaho, a busa usur, wanda zai shigo gidan gwamnati ya shigo, Abba ya tattara ina sa ina sa ya tafi. Allah da yake Allah ne, yudabbiru al'amra ne min as-sama'i ila al-ard. Sai ga Abba ya zama shine mai gwamnan Kano yau lafiya kalau. Banda Allah ba wanda ya sato ya bada mulki. Ai hadisin ma annabi ne ko? Ko ba hadisin annabi bane ba? Manzo Allah ya ce da duk duniya za su taru su ce an yanfa'uka bi shay'in lam yanfa'uka illa ne sai dai abin da Allah ya rubuta maka. Sai dai abin da Allah ya me ya rubuta maka. Da haka idan duk duniya ne za su taru akan cewa za su baka wani abu, in Allah bai baka ba wallahi ba su isa su baka ba. Na tabbatar kuma gwamna zai fi gasgata me manzan ya ma fi gasgata annabi sama da kowa. To annabi ne ya faɗi wannan maganar, in Allah ya hana ka ba mai baka, in ya baka ba mai hana ka. Allahumma la mani alima wala mutiya lima. Shikenan. Mu dai kawai abin da muka sani shine abin da muke so muna son shi, abin da ba ma so ba ma son shi, amma ba za mu yi tarayya da kowane irin ɗan adam ba, kowaye idan zai taɓa mana wannan aƙidar tamu ta sunna. Ita muka sani, ita muke yi, ita muke fata Allah ya kashe mu akanta. Haka wannan ruɗin banza ne kawai suke yi a gari cewa su ne a shi kuma abin da ba su gane ba, shi faɗan siyasa yanzu misali gwamna ya zo ya ce duk ba ruwansa da ahalin sunna, kaga shi kenan ya faɗi inda ya kai mu kenan. Ba wani ɗan siyasa da ya isa ya faɗa haka. Lokacin da ka ce haka, wanda ya fito takara zai ɗiba a can ya ɗiba a can, kuma gashi ka tattara masa mu gaba ɗaya. Ai kaga wannan shine ƙarshen rashin wayo kenan. Duk mai hankali ba zai wannan abun ba, ba zai wannan abun ba. Allah ka rufa asiri. Wato shawara biyu nake bayarwa. Kano garinmu ne namu na mu duka, gari ne mai albarka, gari ne mai daraja. Irin wannan hayaniyar wallahi ba za ta amfanar da mu da komai ba. Ƙwaran za a tsaya wa gaskiya kawai a tsaya, kowa ya karanta wasa ya faɗa abin da ya sani, ya kuma faɗa gaskiya. Amma batun shari ko ƙazafi wannan duk ba zai kai mu ba. Kullum kuna kai mu ƙara, ko gajiya ba kwa yi, muna kai muku kara. Yau ɗin nan idan muka ce za mu yi ƙara a ɗariƙa, mutum nawa za mu kai? Ba mu da lokaci. Ni ɗin nan fa mutanen da suka sheganta na a 'yan ɗariƙa har mutum uku ba, har yanzu ina da odiyan duk wanda ne ƙara wallahi ya shiga uku. To amma ya za ka yi musu? Su fito su zage ka, su yi ma ƙarya, su yi ma ƙazafi, su aibata halittarka. Ba sa gajiya, sun fi kowa ta kwaikwayowa na faɗar aibu, kuma sun fi kowa saurin kai ƙara. Kuma a kai ƙaran ba sa yin nasara, amma dai za su kai gobe. Mutum ya yaba annabi kuma an cewa ya zagi annabi. Mutum ya kutun kuɗewa annabi abu, Mara amfani, an cewa yana tabbatarwa annabi. Shi ba gashi baro-baro ya ce annabi kwata-kwata ba haka aka haife shi ba. Korewa fa yake, yana cewa ba haka bane, bai dace da annabi ba. Yana kuma gayyato abubuwan da su suka fi tsada a haƙƙin annabin, yana cewa ga fa abin da ya dace ga annabi. Amma dole ɗan ɗariƙa yanzu ya hau ya dire, wai irin ka faɗo ruwan nan da sai ya ce ka taga da ƙura, da ka yi tutsa sai ya ce za wa yi kai. Ba haka al'amura suke ba. Da annabi ya shafa wuyan wannan raƙumi, fasakata, sai raƙumin ya shiru. Faƙala, sai annabi ya ce da shi, man rabbu hadhal jamali, wane ne mai kiwon wannan raƙumin? Waye uban gidansa? Rabbu anan da lugha kenan ko? Man rabbu hadhal jamal, wane ne wanda yake kula da wannan raƙumin, ma'abocinsa, mamallakinsa? Liman hadhal jamal, wannan raƙumin nawaye ne? Faja'a fatan min al-ansari, sai wani saurayi daga cikin mutanen Madina sai zo. Faqala li ya Rasulullah, yace mallaki na ne ya ma'aikin Allah. Faqala lahu, sai annabi yace da shi, afala tattaqillaha fi hadhihi al-bahimati? To anan ne mahallin shahid. Annabi yace wannan matashi ba za ka